Wannan dai shi ne ya ƙi amsar kyautar girmamawa da lambar yabo na Sarki Faisal a shekara ta 1994. Yana cewa, "Ni ban rubuta abin da na rubuta ba face saboda Allah, ku ƙyale ni, kada ku lalata min addinina." Wannan bawan Allah sama da mutane 40,000 ne suka musulunta a hannunsa a ƙasar Faransa da kewayenta a shekaru 50 da ya yi a cikinta. Yana jin yaruka 22, yare na ƙarshe da ya koya shi ne yaren Thai na ƙasar Thailand a lokacin yana da shekaru 84 a duniya. Bai taɓa yin aure ba a rayuwarsa, ilimi kawai ya aura da kuma kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Sai Allah ya yi wa auren albarka saboda ya fidda littattafai sama da 450 da ya rubuta da yaruka daban-daban. Ya kuma ƙaddamar da littattafai da maƙaloli sama da 937 su ma daga yaruka daban-daban. Da kansa yake yi wa kansa buƙata kamar wanke kayan sawa da kuma kwanukan cin abinci da sauransu. Bai yarda wani ya yi masa ba daga cikin ɗalibansa, duk da kuwa da irin ilimi da ɗaukaka da Allah ya ba shi a wannan yankin. A lokacin da ya sami kyauta da lambar yabo mafi ƙololuwa ta Pakistan daga hannun tsohon Firaminista Marigayi Muhammad Zia-ul-Haq a kan gudunmawar da ya bayar ta ɓangarori da dama, musamman ta ɓangaren addinin Musulunci. Tahir kai tsaye ya bayar da kyautar kuɗaɗe ta hanyar lambar yabo ga wata makarantar koyar da addinin Musulunci a Islamabad, wanda a lokacin kuɗin sun kai kimanin rufi miliyan 1 a lokacin. A lokacin ne ya faɗi wata magana wacce tarihi ya taskace ta, inda ya ce, "Da a ce na karɓi wannan kyautar a wannan duniyar mai ƙarewa, to da ban san me zan samu na lada ba kuma a wancan gidan nawa na lahira ba, wanda yake tabbatacce ne." Wannan mutum ba kowa ba ne face Alma Sheikh Muhammad Hamidullah Al-Haidar Abadi Al-Hindi. Ya rasu a shekara ta 2002 yana mai shekara 94 a duniya. Allah ya ji ƙansa ya yi masa rahama. Amin summa amin.